Ya mun yi tsokaci dangane da abin da ya shafi zama na Imam Ali da ya yi bayan mutanen nan sun yi abin da suka yi, har na kawo wani Qais bin Ash'as, Ash'as bin Qais, Qais bin Ash'as, ɗaya na biyun nan da suna Ash'as bin Qais ko yake guma Imam Ali, ya ce wa kai me haka duka da mutane da jawaban duk inda ka je kai lacca sai ka ce an ƙwace ma, kai ne ka cancanci ya yake da suna kula da al'amarin mutane bayan manzon Allah. Me yasa ba za ka ɗau takobi ba kai sarkin yaƙin manzon Allah ka kwaci yancinka? A gani ko me yasa? Shine Imam Ali ya kawo masa ya ce ba tsoro ba ne na mutuwa, ba kuma tsoron kan na saba Allah ba ne in ne haka, ba kuma ina shakku ne akan lahira ita tafi min ba, wai kana ganin kamar ko in na motsa za a kashe ni, wannan kisan ba shi nake tsoro ba da za a yi mini in na motsa. Ya ce al'umarnin manzon Allah ne da ya ya gaya min duk abin da al'umma za ta yi a bayansa, kuma ya gaya min wani adadi da in na samu to ya ce in ladabtar da su wa'annan ɗin, saboda kasu je lahira su fuskanci ladabi na har abada, in dawo da su daidai in karɓi haƙƙina. Na yi kira ban samu kowa ba, duk bayan manzon Allah ya kawo mana sunan su je ko da Salman ne da Miqdad da wane ne ɗayan ma da kuma Abdurrahman bin Awwam ko Zubair bin Awwam, kai kaga ya kawo mana su manzon Imam Ali ya ce kaga to kaga zaman sa rishin motsa sa ba yana nufin cewa ya fi Imam Husaini, haka suke cewa shi ai rigimar sa ce, mahaifin zama da akwace ya haƙura, ga Hassan har bai a wai ewa Muawiya ya haƙura. To da lokacin har ma gara lokacin Imam Ali da na lokacin Imam Hassan. Kuma Imam Ali ya kafa hujja cewa ban da mataimaka sai hudun nan, sai ƙwaya hudun nan su ne mataimaka na, kuma ƴaƴana ƴaƴan gidanmu gashi nan duk ba su yi girma ba, gwarazan da nake shukar da Allah ya mana baradan yaƙin da za su taimake mu ba su yi girma ba, shine ce shi yasa na haƙura. To haka shi ma Imam Hassan duk wannan ita ce ta biyo baya ya ƙyale su. To Imam Husaini salamullahi alaihi shi ma abin da ya ganin da masa ne ko kuma annabi ya faɗa tun kafin a zo wajen. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa abin da zai faru. Mun ce tunda aka haifi Imam Husaini ko yayi jawabi wanda har a ciki yake ga Ummu Salama da Asma bintu Umais, ya ce tana yana kuka take ce masa daga haihuwa ka fada masa kuka, ce ai mala'ika Jibril ne ya ban labari, kin ji kin ji kin ji kin ji. Yace amma kake gaya wa Fatima tun da yanzu ita matsayin tun ne mai sabon jego ba za a gaya mata wannan tashin hankalin da a barta nan gaba ta sani. An lura? To wannan kenan. To sai muka ce yau kuma in mun zo ƙadiyar zaman Imam Ali da na Imam Hassan da motsin Imam Hussein gaba ɗayansa da umarnin manzon Allah ne da ishara da tabbatarwa da annabi za a yi. Kaga ba laifin Imam Hussein ba ne ko? To haka nan kuma su ma waɗanda suka yaƙi Imam Hussein sun san shi ko bisa jahilci ne? Wannan ne shi ma muke so mu tattauna. Sun san waye suka kashe kuma akwai wani abu da ya yi musu, duk za mu ji. Haka kawai sai ya kashe shi ko laifi ya yi, laifinsa ne kamar da wasu suke cewa laifinsa ne ya yi tawaye ko kuma ba su san shi dan waye ba ne. Ce to duk za mu ji. Nan gun na farko akwai wanda ya kawo mana tarihi, sai ya faro mana da magana dangane da abin da ya shafi batu na makashin Sayyida Zahra. In na ce makashin Sayyida Zahra an san shi. To maganar Imam Husaini daga bakinsa wata rana yake cewa da Imam Husaini alaihi salam, inna ma abin nan ambatat matara fi ru'usina abin nan Allahu thumma antum. Yace abin da muka same shi Allah ne ya ba mu sai ku. An lura? Abin da muka samu, matsayin da muka samu a nan duniya daga Allah ne da ku. Su zuwa kenan. Sai Imam Hussein da manzala da to kaga wannan zai zama bai san waye Allah, bai san sun Imam Hussein ba, na ɗaya kenan ko. To za mu ruga da guduwa ne. Usman dan Affan shi ma ya taɓa cewa da Imamu Hassan wata rana, da Imam Hassan da Husaini, ya ce futumul ilma fatama. Hai, wannan yara sun kwankwaɗi ilimi kwankwada. Ka san ai in an yaye jariri shine ake cewa ko kamar ma yanda mai waƙa yake cewa ashabbu ko katsafili in ta fatimu yan fatimu ko wa in yawwa in ta hamilu ko shabba ala hubbar Ridai ko? To shine to yake cewa shi mutum kaman yaro ne, in ka yaye shi yayin ka ƙyale shi kuma ya zama matashi, yana zuwa zaman matasa da mu'tamar, amma da ya da gida ce mama zan sha nono, an da daga mun da daga mu'tamar, wallahi da yunwa na dama ma, kuma ya to da budurwarsa ma kila za ta gama ma, ya ce mama zauna sai na gama shan nono, ta buɗe masa ya sha nono. Amma kaga in ta yayi abin sa tun yana nan ƙarami ai an rabu ko? Yawwa, to shine. To kaga wannan ya ce fudumul ilma fatsama, wa'annan mutane sun kwankwaɗi ilimi, yaran nan guda biyu sun sha ilimi yanda yake kira da sha. Wa hazul khaira, hazul khaira, ha ƙarami da zaira, shine sun tattara alheri, duk wani alheri yana tare da su. In ji wa Usman bin Affan ya ce wal hikima, da hikimomi yana tare da su. Ya san su ko bai san su ba? Ba sai an tambaya ba. Kana fi janazatin, wata rana Imamu Husaini, wata rana sun je, an je wata jana'iza, ya je, to kuma ka da akwai ƙarancin shekaru ko faya, sai ya gaji, waƙa ada fi dariki, sai zauna a bakin hanya. Fajalasa Abu Huraira, Abu Huraira fa sai ya zo ya tsuguna kusa da Imamu Husaini, yanfaddu turaba an kadamaihi bi tsarfi saubihi. Abu Huraira fa ya zo ya sa rigarsa yana goge ƙasar ƙurar ƙafa Imamu Husaini. Abinda Malam Yakubu ya ce shi sumbata ne, ashe ce zai sumbaci kafa ɗan yan suturo galan ko? To shi wannan Abu Huraira fa ya zauna yana gogoge ƙasa a kafar Imamu Husaini da rigarsa. To sai abin nan yake cewa yanfaddu turaba ko an kadamaihi bi darfi saubi yawa. Fa qala lahu Imam Husaini, sai ya ce masa ya Aba Huraira, kai Aba Huraira, anta taba alhada, kai ne kake mun haka? Aba Huraira, yanzu kai ne kake mun haka? Kaga akwai magana ga kenan ko? Yawa. To me Aba Huraira ya ce? Fa qala lahu, sai ya ce masa da'ani kai, fa wallahi law ya'lamu an-nasu minka ma a'lamu la hamaluka ala riqabihim. Yace kai aka iyali na Husaini, da mutane sun san abin da na sani dangane da kai, da sun rinka ɗaukaka aka faɗo suna yawo da kai a cikin garin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Imam Hussein fa abin ya bashi mamaki, Abu Hurairah yana goge masa kura a tafin kafarsa ko? To shi kenan yanzu an gama da wannan kenan. Fa qala yawa, to akaza Abdullahi kuma bin Abbas, Abdullahi dan Abbas wata rana ya riƙe rikabil Hassan wal Husaini. Rikab idan mutum ya hau doki akwai inda ake sa kafa ko? Likafa ba shi yake ce mata ko? Kamar haka ne likafa, likafa ne wani abin da ake taka kafa ko? Yau to kaga ba sunan ashe da aka dan gyara shi kawai akai, to rikab kenan. Ya riƙe masa rikab na kaga alamun girmama ne ai, ko sarkin yawa akwai masu zuwa gefe sarki. To shi wannan Ibn Abbas ɗin, Abbas din ne ma kansa yake riƙewa. A gani ko? Yadda shi yake cewa rikab din Hassan da Hussein ne shi ma ya riko. Shi yake cewa fa utiba fi zalika, sai ake cika ka gani da Allah duk girman sa, duk girman sa. An lura? Na san wata rana akwai wata rana da Malam Turiya za su yi magana, na ga ko da sai Hamad ne sai ya duka. Wannan malama ce ma take ba mun labari. Da ce ni ce abba ai mutane sun ce kaza kaza, ce ai sai na duka. An lura? Ani na ga an sayar shi na gani. Malam Turu fa. Sai da mai da ya dukawa. Sai ke magana ta ce ne nake tambaya na Allah mazan na Ahmad. To kaga shi Abbas ai ammi ne na manzon Allah ma. Aka sai suka ce wai abin aka ce masa anta asanna minhuma, kaka babba amma kai ne kake riƙe masa likafa doki. Faqala inna hadaini ibna rasulullah, ya ce wannan min doki ƴaƴan manzon Allah ne. Afalaisa min sa'adati an akhudhu bi rikabihima, wannan bai ishe mini dace ba, sa'adata, hanya ta, aljannata, kuna jin ba ta iya samuwa ta hanyar riƙe likafar dokin su Hassan da Hussein ba? Kaga Abbas ne ake ya tambaya ko? Kaga so sun yi, sun wani yayi sun tambaya ya ba su amsa, da masu matsala da marasa matsala. To nan shi kam sai da Abbas kaga amman ma manzon Allah ne ko? To shikenan. Wa qala lahu Muawiya, haka yake. Wa qala lahu Muawiyata ba'da wafatil Hasan, shi wannan Abbas din kenan. Ka gane ko?
Abul Fadl ne kenan na jin. Kuma Abul Fadl ai shi sosai su wannan Imam Hassan da Hussein ai sun girme shi, tunda ba a wurin mahaifiyar shi ba sai bayan shahada ma zai da Zahara ne. To Abbas ban dai bai dai kawo cikon sunan ba, ya ce to bari dai mu ji. Mu'awiya ya ce da wannan Abbas ɗin, asbahata sayyidi qaumaka, lokacin shahadar Imamu Hassan sai yake kallon sa yake ce masa yanzu ka zama babba, girma ya same ka kuma. Saboda shi Abbas din shi ma sharifi ne, dan gidan manzo Allah kuma babba ne. Sai ce girma ya same ka kuma. Faqala amma ma abaqallahu aba Abdullahi al-Husaini fala. An lura Muawiya fa Imam Hassan ya rasu, wai irin siyasan nan tasa yanzu dai kuma dai dole dai ai abika Abbas, tunda kai ne babba yanzu dai a Bani Hashim dai kai ne babba. Sai ya ce masa amma ma abaqallahu aba Abdullahi al-Husaini fala. Ya ce wallahi matuƙar aba Abdullahi al-Husaini yana raye ba ni ne ba, shi a gaba. An lura wannan kaga Muawiya ne, saboda yan yaudara ne, akwai ɗaukar hankali, saboda su ji in zai rigimar da zai dawa dawa ya maso ya kujera iya shi kaɗai ne ko da wani. To da ya taɓa Abbas ɗin sai ya ji, to kaga ba dama inda Abbas ɗin ya ce eh, to da ƙilla ma da shi zai kunno wuta a gidan. Da niyan Abbas ɗin yake so a tabbatar wa nan kuma so yake ba sa waye da Abbas. An lura ne. Qala Abu Burzata al-Aslami, Abu Burzata al-Aslami shi ma ya ce li Yazidu, ya gaya wa Yazidu wata rana hina ma ra'ahu yankutu thigrul Husaini salamullahi alai, lokacin da ya gan shi ya sa sanda yana kwakwala nan din Imam Husaini da aka yi masa kan, sai ya sa sanda yake daga leɓen Imam Husaini da kwagiri. To shine shi wannan Abu Barzata ya ce masa atan kutu bi qadibika a thigrul Husain, yanzu kai ne kake kwakwala kake tokadar wushiriyar Husaini da sandanka? Ya ce amma laƙad akhadha qadibuka fi thugrihi ma akaza. Ya ce to wallahi ka sani wannan sandan naka ta ɗau abin da ta ɗauka, kuma za ka gani ma'ana kun yi tsokana, kun tsokana Allah, sandarka ta tsokana Allah, kai ma ka tsokana Allah. Sai yake cewa la rubbama ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yarshifuha, na sha ganin manzon Allah yana sumbantanta yana tsotson wannan wushiyar da kai yanzu kake wulakanci, in ji wannan Abu Burza. Ya ce amma innaka ya Yazidu, ya ce ka sani kai Yazidu, wallahi taji'u yawmal qiyamati wa Ibn Ziyad shafi'uka. Ka sani wallahi gobe kiyama sai dai Ibn Ziyad ya zama mai ceton ka, amma ba kakan Husaini ba. An zama dan Ziyad ko? Lana alai. Ya ce to dan Ziyad tunda su suka ingiza ka kake wannan iskancin, to sa cece ka gobe kiyama, wallahi za a neme ka, ka faɗo waye ya sa kake wannan abu. Yake cewa da Yazidu wayaji wa hadha, shi kuma wannan din da kake ya wulakanci, wayaji Muhammadin shafi'uhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kaga anan shi wannan ya ka abin za a yi rigima gaban Allah. Annabi Muhammad shine matsayin wannan da kake ya wulakanci, kai kuma dan Ziyad ya tsaya maka. Allah zai tuhume ku in an je gobe kiyama. Qala Muawiya li Abdullahi bin Ja'far. Muawiya shi ma ya taba cewa da ta shida kenan, na manta bana lissafa abubuwa ne ga nan suka jero wajen guda 10 ko 13 ko 15 ne, to wannan na shida ne muke akti. To Muawiya wata nan ya ce da Abdullahi dan Ja'far, da Ja'far Tsayari, a gani ko abin nan, wata nan ya ce mata anta sayyidu bani Hashim, fa ajabahu sayyidu bani Hashim Hassan wal Husain. Shi mijin Sayyida Zainab ne. Ka sani ai mijin Sayyida Zainab ne, kamar yadda Imam Ali yake mijin Sayyida Zahra, to shine shi kuma Muawiya ya zagaya, ya daɗe yana tallan fitina sa, yana so ya samu su ai zai dan taya. Ya ce masa kai fa kai ne babba a cikin Bani Hashim yanzu gaba ɗaya kakakaf, ba mai daraja ka ba mai kima ka, kai kamata a ce an ji daga gare ka. Shi Abdullahi dan Ja'far Tayyari fa ajaba, ya bashi amsa ya ce sayyidu bani Hashim, ya ce Hassan wal Hussein. Kaga an goma masa duk inda ya je nan ake gaya masa, kaga in bai sani ba yana tuntuɓa ne ko, to ai an sanar da shi Muawiya. To wa kataba Abdullahi bin Ja'far lil Husaini salamullahi alaihi, ya ce in halakatal yawma rufi an-nurul islam. Wata rana Abdullahi dan Ja'far ɗin nan Ya taɓa rubutawa, mijin Sayyida Zainab ne, da yake kaga shi ma bai je abin da ya shafi an yi waƙi a Ashura da shi ba, amma da yake tun aurensa da Sayyida Zainab daman an gaya masa cewa to akwai alaƙa ta musamman tsakanin Husaini da Zainab. Ka auri Zainab, kana da iko da ita, amma akan alaƙar da take tsakaninta da Husaini baka da kuma sannan duk lokacin da ɗan uwanta ya yunƙura zai yi tafiya, baka da ikon ka hana ta bishi su tafi tare. Duk sai da aka yi wannan sharaɗin kafin aurensa. Jama'a, wannan waƙiya ba a san ta ba, ba a san mazajen ta ba, ba a san zuwa yayi tattalin nan auren sai da Zainab, sai da aka gaya masa haka, suna da alaƙa, suna karatu, tana karɓar saƙo daga wajen ɗan uwanta. Alaƙar da bata gaza ta sai da Zahra da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To sai da ya yadda akan haka sannan aka yi auren su ilimin ko lokacin tafiya Karbala. To shine da ya samu labarin abin da yake faruwa, ya rubuto Imam Husaini saƙon cewa in halakatal yauma ya Husaini, in fa a yau, in fa aka rasa ka yau, ma'ana a halin da muke ciki, kamar yanzu muka ce yau, kamar yanzu sai misali ko a ce in muka rasa sai a yau, ma'ana a wannan zamanin kenan. Ya ce to in aka rasa ka a wannan zamani fa, dofi a nurul islam, an fa bishe hasken musulunci gaba ɗaya, kai ne fa musulunci. An ba aka rasa ka fa Husaini, an fa rasa musulunci. Fa innaka alamul muhtadina, kai ne fa alami na shiryayyu, ma'ana da kai ake gane shiryayye, wanda yake tare da kai shine shiryayye, wanda bai tare da kai fa batacce ne. An lura? To kuma waraja'ul mu'minina, kai ne fata na mu'minai, ba mu da wani fata, duk an lalata addini da annabi Muhammad, kai kaɗai ka rage mana. Wannan Abdullahi ne mijin sai da Zainab yake bashi a wannan shawara. To akwai da yake ba amsa, ana kawo maganganun ne da ake shi, akwai amsar da Imam Zindi ya bashi, dan ne zaman namu da dan tsirtsir ne muke ko. To shi ba bai kawo amsar da Imam, amma ya bashi amsa mai gamsuwa, kuma shi ma sai da ya gamsu. An lura? To kaga wannan kenan. Me yasa abin da za ake so a fitar a nan gurin, shi kashe Imam Hussein kashe musulunci ne, kuma Imam Hussein shine alamul muhtadina, alama da ake gane shiryayye. Adadin mutum nawa ne suka, dubu nawa ne suka bi shi a lokacin? Mutum dubu nawa ne a Karbala na tare da Imam Hussein? Nasa shi ba su kai 100 ba, amma rundunar dubu nawa ce ta kewaye shi? Imam Ali adadin nawa manzo Allah ce in ya samu ya kwaci haƙƙinsa? 40. Ya rasa sai huɗu. Imam Hassan shi ma ya rasa, daga sai yan gidansu. To shi Imam Hussein nan ya samu har sun kai su 70. Wannan ta isa hujja. Da Imam Ali ya samu 70 din a wancan lokacin, tun nan za a yi wannan abin da aka yi. 40, da ma ya samu 40 za a yi. To bai samu shi kuma Imam Hussein gashi nasa har sun haura 70, 70 da wani abu ne ake cewa. Za a ga laifin sa in yayi? Ala qadamu man zahaba al-Husaini, qadamu amirul, qadamu Hasan, qadamu amirul mu'minin sallallahu alaihi. Inda Ali ne ya samu adadin yanda ya samu ɗin nan da haka zai, da Imam Hassan ya samu adadin da Imam Hussein ya samu da haka zai. To shi yanzu tunda ya samu mai wazifarsa ya aikata. Ka gani masu tutiyan cewa su shi'a ne, suna ganin yan zaman jangwab, suna ganin irin abin da su sai suke yi ai zira kai ne, ai ba aikinsu ba ne. In ji uban wa? Eh, kai ne kake aikowa? A'a, ai ba ku ne kuke raba sako kuke tada mai kira ba, ko kawai ji za ku yi ana yi. Kuma yanzu misali da Allah da Annabi, ko a Kano ai sai da yana da mutane sun fi mutum 70 ko? Na'am, sun fi mutum 70. To yana da dama ya mai miƙe magana. Am na manta wani adadi da aka kawo mana tun muna karatun Riyadus Salihin a makaranta, amma akwai wani adadi da aka kawo na mumine in sun kai wannan adadin, kai ina jin ma adadin 40 ɗin nan ne fa, cewa ni inda mutanen musulmi masu imani da Allah da manzon Allah suka kai su 40 a waje, kar su yadda su tafi da rayuwarsu ba ƙarshen ƙala lawa ƙala rasulullahi ba. In sun kai 40, kaga wancan adadin na Imam Aliya 40 fa tana da sirri fa jama'a, 40 tana da sirri fa, ka gani ko? To saboda haka Imam Hussein ba wai bisa haɗari yayi abin da yayi ba, wazifa ce ɗaya bayan ɗaya. Shi yanzu tunda ya samu abin da Amirul Mu'minin ya rasa, Imam Hassan ya rasa, to wazifarsa yayi, sannan kuma ya kuma gina musuluncin. Ka gani ko? To shine alal akalla bari mu wuce. Wasa ala rajulun Abdullahi bin Umar, wata ran wani mutum ya tambaye Abdullahi dan Umar, ka gani ko? A abin nan ya ce damul ba'uda, yana masa tambaya akan jinin sauro, ya kunu fi thawbi, A jikin riga ce yanzu in jinin sauro ya taɓa jikin rigar mutum, a fa yusalli fi, zai iya sallah da rigar nan? Fa qala mimman anta? Yace daga ina kake? Qala min ahli iraqi, ni mutumin Iraqi ne. Qala, sai Abdullahi da Umar sai ya ce unzuru ila hada, jama'a ku dubi wannan mutumin. Abdullahi da Umar fa ya ce jama'a ku kalli wannan mutumin, ya sa'ala ne an damal ba'uda, wai ne yake tambaya jinin sauro ya fantsama masa riga ya sallah da ita. Wa qad qatalu bin rasulullahi, sun kashe dan manzon Allah, jininsa ya musu fatsa fatsa a jikinsu. Wai shine yake tambaya kan jinin sauro. Ko baka lura ba? Amsa ya bashi? Ba amsa ya bashi ba. Goma mai jikin ku ko mutanen Kufa ko mutanen Iraki akwai jinin. Na san mun yi haka da wani balarabe a Kufa. Ka san yan Kufa nan yan mulakanci ne har yanzu. To mun yi haka da wani balarabe da ya gani da wannan abun ne. Alawi aswad haka ya ce mun bakin sharifi. Ina ce li ajali abaikum qatalu abana wa dhahabu ila qaratina. Allura na ce iyayenku ne nan ganin ai sai kori iyayenmu sai ya koma ƙauyuka sai ya cikin baƙaƙe, inda ba na haka ba da muna nan mu ma da farare ne. Sai ruga cikin jama'a. Gani haka ya ce wai tun da muka yawo, amma ina saukan mu a Garbala da muka yi wani abin da ya mamaki, tafiya muke, wani yaro da ya riƙe ne ya ce sai na kwana a gidansu, shi kuma ya ce mini shi zai zauke ni, na ce masa a lanar kiyada, sai ya saken. Ina ce muna da jagoranci, sai ya saken. Ka san sun muhimmanci, yana riƙe ne ce nan zan kwana, sai na ce masa a lanar kiyada, sai ya ruga je samu wata zan kaɗa ɗaya sigari mai kyau ya kawo mun, ya girmama da ita, ya miƙo min, na karɓa, na ce masa eh, na za mu hannu, na ce, ya ce a, na ce mamnu'un inda na, ya ce mamnu'un, mamaki ma yake, kaman ba Kano ka je ba a koko haramun ne a garin koko ko goro a wajen ɗaura aure. Ya miƙo min ita, mamnu'un inda na, mamnu'un. Sai ya ce to me nake so? To sai ne nake ce masa illa tambul. Na ce da dai goro ne mu shi ne muke amfani da shi a madadin wannan abar. Sai ya shuru tambul tambul. To yana da wani yayansa a Lagos aka haife shi, sai ya ruga gida ya kira shi, amma shi bai jin larabci, kawai gwarancin Lagos ya iya da turanci, saboda a Lagos aka haife shi. Shine sai ya zo yake gaya min da larabci, wannan a Najeriya aka haife shi a Lagos. Sai na ce ina san Lagos. Sai yake tambaya sa menene tambul, to bai sani ba. To bayanin nasa bai gane ba, sai ya bashi kuɗi a aike shi wani guri, wata supermarket ce mai kyau. Sai ya je sai ya zo da wata taba mai ita ma wanda ni da ya ban gane taba bace, ni da na ga dan siriri kaman biro yana walwali, abin nan din ma da aka nade shi da shi mai kyalli kamar na azurfa, kamar irin kitamun homis kuɗin nan ake ja, ya kawo, sai na karɓa, sai ya miƙo min leta. Na ce a hiya min al-bakhura aidan. Na ce ita ma hayakin ne ce. Na ce mamnu'un inda na ja eh da sai da zai. Sai na ce masa wannan ita ma ce i taba ce Iran, duk duniya Iran ce ta iya wannan taba, duk duniya. Ya mun ita ce in karɓa. Na ce masa mamnu'un inda na. Yake ta mamaki, ya rasa me zai bani, saboda shi yana ga wannan su ne ƙarshen abin girman mutum a wajen su. Duk ga alewoyi na fada komai a su baba ke din hotel ne guda na baban su. Muna zuwa ƙofa ya ce wallahi zai mu masauki. Sai na ce muna da kiyada. To sai saken. To sannan yan uwan sun mun nisa, sai na kama hanya zan tafi. Lokacin da muka je ma ban riga na sa wannan abun kuɗin ba. To na tsallaka titi, sun tsallaka titi gaban nan yanzu misali, sun tsallaka titi sun hau layi, ni kuma na je bakin titi na tsallaka, sai ga wasu a jib wata fara ne su gabana, sai na ga an zai Eh, gilas.
Gilas.
Sai aka leko aka ce safinatun najamata ji'itum. Na ce al'an. Sai aka ce mana ma'ajurin. An lura? Eh, me da gilas din sai daga nan ban san waye ba. Safinatun najama wai a Iraki. To amma ka da je Kufa ko ban ma san wannan abin ya gani ba. Amma ni na riga na yi alƙawari a rayuwata, in dai ai ban taɓa saba da na je can ko. To ni alƙawari ba zan je gaban Imamu Husaini a bako ba. Kuma dama anan an ce wata rana bayan na da ake labari, wani yake tambaya wai wane ya yi waƙa a hubbaran Imam Husaini? Aka ce eh. Da rantsuwa ya ce bari za mu ga ta ƙarya, ai ba zai iya ba. Ba ka isa ma Ni ban taɓa iya waƙa a cikin gaban dai kabarin Imam Hussein, ban taɓa iya yin waƙa a nan ba. To ni ban san an yi wannan ba ma a Najeriya, sai da na je aka ana shiga din aka bani mic na mashahadin Imam Hussein na karɓa.
Abin mai.
Wannan ya waƙa kuma ta larabci, kuma aka zagaye aka yi ta abubuwa. Muna fitowa tun nan ma wani ya tare ne ce ka gode Allah. Ce ya aka yi? Ce ka gode Allah. Ce ya aka yi? A shi wai a wajen akwai wani alami ma shi kansa iya waƙa a wajen sai kana da alaka da mai gidan.
Mai gida.
Ya ce shi bai taɓa iya waƙa nan dai bai taɓa ba, da an ba sai ya ruɗe ya kasa goma lura. To na san sunansa amma ni ba zan gaya muku shi kowa ba, misali ne ya san shi ya faɗa. To da aka ce na yi waƙa a wajen kuma shi kenan kuma ya yi kuma ga abin nan da an sa an lura. To me ya kawo wannan maganan? Sanin kima ko na gidan annabi, yan Kufa abubuwan da suke wa iyalan gidan annabi, har nake cewa har yanzu suna nan da irin wannan abun da wulakancin nasu.
Mm.
To wannan maganar da muke ta ahalin Iraki wanda ya tambaye jinin sauro, yawwa a riga ko ya ce jinin sauro zai zalla, ce kun sha jinin dan manzon Allah kake tambaya ta ga wani jinin sauro, kai har ma kana wani, kai har kana ma da wani hurumin sallah, wa baka dama kai wata sallah da jinin dan annabi a jikinku kake wata sallah?
Mm. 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 Gaskiya. Abdullahi bin Umar.
Abdullahi dan Umar. Kuma inda da lokaci wallahi nan na kawo mana wani bayani na da kuma bayan da lamari ya canza za ka sha mamaki, tunda shi shine farkon tattaki daga Makka ya zo, daga Madina ya zo Makka, daga Makka ya kamo hanya, shi ma sai da ya zo har kuma duk inda ya zo yana tare, duk garin da ya je sai ya ƙara samun jama'a.
Mm. Mm.
Yana cewa jama'a Yazidi fa ya kira ruwa, Yazidi ya kira ruwa fa, in fa jama'a fa ba su motsa ba fa za fa a samu matsala fa a rayuwar duniya da lahira.
Mm.
Ya ebo shi ne farkon tattaki Abdullahi dan Umar. Amma da ya zo ya samu mayaudarin nan Yazidu, an yi saura kawai daula ya kamata aka ba.
Mm.
Amma da ya same shi ya ce Abu Muhammad udun udun ilayya, dan zo kusa da ni, yaudara ta gado.
Mm.
Ya kira shi ya ce masa da baban, ya ce masa na ga an tara jama'a an yi kaza kaza, ya ce eh kawai sauka ka bi mutane guri. An fai saura ba kawai jama'a zo sun yi a miƙo mishi ma.
Mm.
Abdullahi dan Umar ya ce a ku bashi tunda ya ce yana so mu dan gana din, mu je mu dan gana.
Mm.
Daga wannan gana wai ya gane.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da ya kai shi kusa da shi ya ce masa na ga ka tattara mun jama'a, ya ce yanzu da babana da babanka waye naɗa wani gwamna a Sham? An lura?
Mm.
Sai ya ce babansa ne ya naɗa baban Yazidu gwamna a Sham.
Mm.
Ya ce yanzu na farko ya ce masa ba kai ne aka ce wai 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 ya dinga faɗa a littafin inda na zo da wani littafi ne inda ya ce ba kai ne wai aka ce wai kana babanka shine da ya musulunta da sanadiyar musuluntansa ne aka iya bayyana musulunci ba, ba kai ne wai aka ce babanka wai yana da ya wai sunanta wai Hafsa, wai kakan Hussein ya aure ta. Yazid ba wai yake faɗa, ni ba ne mai na kawai ne wai da magana inda na zo da littafin ma sai mun buɗe in faɗi sunansa. Eh, Ihtijajul Mukhalifi ne sunan littafin shi kuma shi ma irin wannan hujjojin ne. Ya ce eh haka ne, shi ne ya kawo. Ya ce masa to da babana da babanka waye naɗa wani gwamna? Sai da ya gaya masa, ya ce to yanzu zaka yarda da yarjejeniya duk zaka iya gane rubutun babanka? Yazid ya ce eh. Ya ce ka yarda da yarjejeniya da take tsakanin babana da babanka? Ya ce ya yarda da ita. To shine sai ya ɗauko takardar da baban nasa ya rantsar da Mu'awiya a matsayin gwamna a ita Sham. To wannan wasiƙa doguwa ce, da littafin sai mu buɗe mu haska wasiƙa kuma mu karanta ta ku ji maganganun da ya faɗa. Daga ciki akwai abin da yake cewa karkara gawa duk wani wanda yake tare da Ali,
Mm.
karkara gawa duk wani wanda yake tare da Ali, yake gaya masa eh. Ya ce wannan abin da yake buri kuma har abada ba zai same shi ba, saboda na hana wannan burin na ɗan uwansa ma ya cika, shi yasa na yi kaza, na ɗan matakin kaza, na ɗan matakin kaza, na ɗan matakin kaza. Ya faɗa. Ya ce ya ɗau matakin daga ciki har da cewa kashe Fatima. Ya ce ina ji da na taka ta, na ji ƙashinta ya ƙara, na sani tun na ɗaga ta ma na ce wannan na gama da ita bari in wuce. Duk a cikin wasiƙar ba yana gaya masa yadda ya kamata ya yi wa mutanen Sham ne, kai ya raga, kai ya raga, ba mutunci ba sani ba sabo. Amma a ciki ce ka gan shi nan shi bai taɓa imani da wani ubangijin Ka'aba ba.
Bai taɓa imani da wani magana da wani Muhammad yake cewa yana jin wani wahayi daga sama, shi bai taɓa ba. Kaza kaza, an lura? Mutane sun akwai karatu a duniya jama'a, ai karatu kafin a shiga kabari. Wallahi ai karatu kafin a shiga kabari. Ya karanta masa tsaf. To amsar da shi dan Umar ya gaya masa, ya ce kaga da ya nuna masa rubutu na babansa ne. A kuma cikin akwatinsa na gidan sarauta ya ɗauko ya buɗe da laɓe rubutunsa ne da sainin da komai na babansa ne. Sai ya ce da ya san babansa haka yake, ya rantse da Allah, to wani Allah da ba za a taɓa ganinsa a cikin wata ƴar ƙungiya ko mun ƙanƙanta taɓa da take goyon bayan annabi. Sai ya fito ya ce jama'a ai haƙuri, ku haɗa mun bari zan yi jawabi. Shi fa ya ce sai ka je ka sanar da jama'a. Sai ya fito waje ya sa aka yi masa mambari ya hau. Ya ce jama'a gaskiya al'amarin na ashe da muka ɗauka duk ba haka ba ne, duk labarai ne zai zuwa mana wasu iri. Sai aka fara zama masu gyangyaɗi suka fara, ko baka lura ba, ai lamarin diyan da ya zo saɓani yadda aka ba mu labari ne kaza kaza kaza. Wannan al'amari ma ashe gaba ɗaya laifin ma na su Husaini ne. Ihtijajul mukhalifina, mutum ya duba ihtijajul Umar bin al-Khattabi fi wilayati amirul mu'minina, ihtijajul mukhalifina, haka sunan tafin kato ne irin wa'annan. In mutum ya zai sha karatu, yasa suke cewa kar a duba. To wannan bala'in da ya faru a Ashura jama'a an daɗe da tsaro shi. To wannan magana da ta kawo mana saboda Abdullahi dan Umar ne fa yanzu aka yi masa tambaya akan jinin sauro ko, sai ya ce kai daga ina yake? Ce daga Iraki. Ya ce kun ji mutum yana tambaya ta sun kashe jikan annabi. Yana kaga a hanyar tattakin ne kenan kafin a je ya gaban da Yazidin ya faɗi wannan magana. Yana zuwa suka yi magana da Yazidi sai canza shi, ya ce da ya san haka babansa yake, kaga addinin babansa yake kenan, da ba za a taɓa ganin sa a cikin wata ƴar ƙungiya ko mun kankanta tabi mai goyon bayan manzon Allah. To shikenan. Na takwas, Muhammad bin Hanafiya shi ma ya ce wata rana Muawiya ta ce innal Husaina a'lamana, Husaini shine mafi ilimin mu, wa athqalana hilman, kuma shi fi mu nauyin haƙuri, wa aqrabana min Rasulullah sallallahu alaihi, ya fi mu kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma abin nan ya yake da suna, kana imaman faqih, ya kasance kuma shi jagora ne faqihi. Ka gani ko? To bari mu ƙara wannan. Umar al-Husaini bi Umar bin al-As, Amru bin al-As. Wata rana Imam Husaini ya wuce ta wajen Amru bin al-As jalisin fi zillil Ka'aba. Amru bin al-As yana zaune a inuwar Ka'aba. Faqala, sai ce hadha ahabbu ahlal ardi ila ahlal ardi. Wannan shine mafi soyuwan mazauna doron ƙasa a wajen madora doron ƙasa, wa ila ahlis sama'il yau, da kuma ahlis sama a yau ɗin nan. Wannan shine mafificin. Yana jin Ka'aba kaga daidai wannan lokacin ne kenan ko kafin Imam Hussein yana jin Ka'aba ne ya gan shi kenan, kaga kafin ya kama hanyar zuwa Karbala ko. To ya ce wannan shine mafificin mazauna doron ƙasa, har ma ahlis sama shine fi kowa. In ji wa Amr bin al-As mai ziga Muawiya. Qala Muawiya libnihi Yazidu. Muawiya shi ma a ta goma ce nan ya taba cewa ɗansa Yazidu, wa ma asaitu an u'aiba Husaina, ina ta tsatsara ya zan aibata Husaini, ya zan bata Husaini a gari. Allura ina ta tsatsarawa ta sanda na yunkura ina so in aibata Husaini. Wa wallahi mahara lil aibi fihi mawdi'an, amma na rasa inda zan aibata a jikinsa, ban ga aibu ba tare da shi. Bincike yake ya zai ya aibata wannan ɗansa Husaini yake gaya, ai ɗansa Yazid yake gaya, yana so ya aibata Husaini ya samar da wannan lamba da za a fake da ita a yaƙe shi, amma ya rasa. Ɗansa ya samu amma ya yaƙe shi, ba aibu ba komai. Wannan sunna haka take. To haka ya kamata Husaina su zama. Kaga Husainin zamani ai haka yake ko? Duk gwamnatin Najeriya da kafiran duniya sun yi yadda za su ɓata malam Zakzaki, su aibata shi, sun rasa kuma aibata, sun rasa makusa tare da shi. To ya cika Husainin zamani. Husainawan zamani haka ya kamata mu mai koyi da irin wannan. Duk maki, duk bala'in maki, ka tambaye shi mene maka, me tsakana da kai, ai baka da matsala, ai matsala ka kawai shi ana ce to masha Allah, shi a ce to masha Allah, ka gani ko? To shi ma haka wannan abin da ya kamata. To daga cikin kutuba li Yazid bin Mas'ud an-Nahshali, Nahshali, Yazid an-Nahshali Abin nan wata huɗu ba da ya ce wa hadal Husaini bin Ali bin Rasulullah, yana zuga Imam Husaini ce wannan shine Husaini dan Ali a dan manzon Allah, zu sharaful asil, mai ɗaukaka ta tushi, mai tushi, mai ɗaukaka wadda take tsarkaka ta ɗaukaka ta saƙon tana da tushi, war ra'ayil asili, mai tabbataccen ra'ayi, ra'ayinsa ra'ayin Allah ne, ma yanzu anil hawa ne, shine ra'ayil asili da sa'un. Kuma lahu fadl la yusab, yana da fificin da ba za a iya siffanta shi ba. Wa ilmin la yunzab, yana da ilimin da ba a isa a iyakance shi ba. Wa huwa aula bi hadha al-amri, wallahi shine yafi cancanta ya jagoranci al'umma. Lisabiqatihi, saboda rigayansa ta kota ina ya riga kowa ga annabi, wa sunnihi, da kuma tsawon shekarun da yake da shi, wa qidamihi, da kuma gabatarsa. Duk wanda aka auna da shi Husaini ya sha gabansa a komai, wa qarabatihi kuma, da kuma kusancinsa da manzon Allah. Ka gani ko? Kuma sannan ya ce ya tsifa ala sagiri, mutumin da yake girma har ƙananan yara, ba da zama gaji malam turiya dukawa sai da mai to kaga shi ma Imam Husaini haka ce ya tsifu ala sagiri, yana tausasawa ƙananan yara, wa ya hannu alal kabiri, yana dukawa manya. Ka gani wannan sifofin Husaini ne ba ake faɗa, inda Imam Husaini ne yake faɗa sifar, to kai ma haka zaka zama mai tausan yara, mai girmama na gaba da kai. Fa akarim bihi ra'i ra'iyatun, kai duk wani abin kiwon da ya zama Hussein ne mai kiwonsa, ma'ana duk wani wanda abin shugabantan da ya zama Hussein ne shugabansa, gaskiya wannan ya ɗaukaka. An lura da wannan magana? To sai yake cewa wa Imamu qaumin wajabat lillahi bihil janna, kuma jagoran jama'a ne wanda Allah ta'ala ya wajabta aljanna tare da biyayya a gare shi. Wa bulgatun bihi kuma wa balagat bihi almau'iza, kuma wa'azi ya wadatu ga mutum da Imam Husaini. In ka haɗu da Imam Husaini a duk wani wa'azi an gama. Kamar yanzu misali mutum ya haɗu da Sayyid ko ka gan shi, ka tuno duk abubuwan da aka yi masa akan cewa akwai Allah, Allah yana kashe yana rayawa, Allah ne mai taimakon bawa, in duk duniya za ta haɗu da mutane da aljanu akan su cutar da kai, ba su cutar da kai ba sai da abin da Allah ya ga dama ne zai iya samun ka daga cikin ɗan abin da suka tsaro, iya abin da Allah ya tsara shine zai iya yi wa. To in ka kalli malam Zakzaki yanzu zaka san cewa wannan al'amari ya tabbata ga Allah. Ibn Sirina shine na ƙarshe a 12 kenan, yace abin nan lam tabki sama ala ahadin, sama bata taɓa kukan mutuwa kowa ba ba da haya bayan annabi haya Ibn Zakariya dan annabi Zakariya, tunda kisan da aka yi masa na wulakanci, an kowa ya san tarihin kisan da aka yi annabi haya. To tun bayansa sama bata ƙara kuka ba, abin nan bata kuka ga kowa ba illa alal Husaini, sai kukan Imam Hussein salamullahi alai. Walamma qutila iswaddatis sama, lokacin da aka ce Imam Hussein sama ta yi bakin kirin, wa zaharatul kawakibu naharan, taurari suka bayyana da ranar Allah, da ranar Allah aka ga taurari duk sun fito, hatta ru'yatul jauza, har sai da aka ga jauza, kamar yanzu mu ce zaraga wata, zaraga wata shine kamar yanzu a ce sai da har jauza sai da ta bayyana inda al'asr, lokacin daidai al'asr kuma lokacin wa saqata turabu ahmar, ƙasa ta zama jah, duk ƙasa ta yi jajawur, ka gani ko? Wa makasa sama'u kuma sab'ata ayyam bilayaliha ka annaha alaqatun, sama ta koma sai da ta yi kwana 7 cur, dare da rana, kaman gudan jini. In aka ɗauki ciki an ce ana halatta mutum ko min nutfatin summa min mudga summa min alaqatin ko, to alaqa gudan jini irin mutum, to ka san dai jini ai haka baki baki jaja jaja shine alaka na wannan abun, da wanda bai zama mutum ba ga jini jini haka dai wani baki baki haka. To ce to sama gaba ɗaya sai da ta koma haka, sai da ta yi kwana 7 tun daga radda aka shahadantar da Imam Husaini. Ran nawa ga wata aka shahadantar da shi? 10 ga wata ko? To kaga sai da sama tun nan sai da sama ta yi kwana 7. Jiya ba a mana magana idan mutum ya yi wani abu wanda ya shafi, in dai mumini ne ya yi wani alheri ko a cikin abin da ya shafi ranar 10 ga wata ko, in aka buɗa ma a ranakun Muharram gaba ɗaya, in aka buɗa har zuwa 40, tunda dukkaninsu gaba ɗayansu ranaku ne na bala'i. An lura? To an ba mu labarin abin gannan ya yake da suna abin da zai faru da shi na Muguwa addu'a ko bari mu ce kyakkyawa addu'a tun daga bakin imamai ne, amma dai an jefe shi tun ranar, kamar da manzo Allah ya ce alama waliman wala ali. To su kuma haka suka ce kar Allah ya sa albarka a kasuwancin muminin da ya kasuwanci ranar Ashura, kar Allah ya sa albarka ga abinci tanadin ko abinci ne mutum ya tanada, kamar mutum ya yi noma ya yi girbi aka yi kimshe, an san kimshe ko ranar Ashura na abincin gidansa ko su to ɗinsa aka kawo masa kaya, ko mutum ya yi oda ya yadda aka kawo masa, ya sani yana da yadda zai canza akalar oda. Kaga akwai ya kawo mana ainihin uzuri ko wanda nake larura, amma akwai wanda zai iya canza akalar oda ka a saukar da kayan nasa ranar Ashura. In ya ga dama zai iya ce ma gaba ɗaya ma a Muharram ba oda, duk ya gama oda sa tun gadir komai duk abin da zai, duk mu mai haka suke tun kafin gadir ya wuce, duk mutum ya yi aranjin ɗin komai na alheri da inda a shekara ne, Ashura tana zuwa kawai shikenan ya zama aikin Husaini ne za a yi. An lura? To kaga a wannan kenan. To da yake muna magana ne da na ce za mu yi mu ji, to yanzu wa'annan mutanen mun ji daga bakin ɗaiɗaiku daga wanda suka zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ko. To sai yanzu za mu ji Imam Hussein lokacin da suka tare shi za su yi abin da za su yi, ya musu tambayoyi, amma bari in takaita mana, akwai abubuwa da yawa amma bari in takaita in ɗauki a yar gajeriya. Da ya miƙe a gabansa ya jawabi lokacin da suka taru, ya ce hamdun lillah wa athna alaihi, ya yi godiya ga Allah, ya salati ga annabi, ya yi sun maƙala sai ce amma ba'adu, ya ce bayan nan ya ce fansibuni fanzuru manana, ya ce fansibuni da sinu a nasaba, ko nasabta ni, an san nasaba ai, an kalle a ce dan nasaba, an kalle saba ce to ku kalle ni a nasaba ku yi nazari, manana waye ni, ku kalle ni a nasaba ni waye. Suna tsaye fa da makamansu suna ibace ibace. Sun marji'u ila anfusikum, sannan ku komo ku kalli kanku, wa atabuha, ku zarge ta, ku kalle ni waye, sannan ku dubi kanku kuma ku tuhume ta, me yasa take so ta yi abin da za ta yi. An lura? Fanzuru hal yaslahu wa yahillu lakum qatli, ku auna ku gani ya inganta zai iya zama muku masala ku kashe ni. Ba wace ake ba za su kashe, a kasu kashe ba, a ku auna ku gani kashe na a wajen ku masalaha ne kuma ya halasta muku. Wanti haki hurmati, ya halasta muku ku keta alfarmata. Alastu ana bin binti nabiyikum, ashe ba ni ne dan yar annabinku ba, wa bin wasiyihi wa bin ammihi, ba ni ne dan wasiyin annabinku ba, dan aminsa. Wa awwalul mu'minina billah, ba ni ne dan farkon wanda ya fara imani da Allah ba. Wal musaddiqu bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya gaskata annabi. Wa bima jaa bihi min inda rabbi, da gaskata abin da ya zo da shi komai daga wajen ubangijinsa, ba ni ba ne. Awalaysa Hamzatu sayyidu shuhada ammi, Hamza shugaban shahidai ba amina ba ne. Awalaysa Ja'faru Tayyari wanda muke magana da fil janna, Jafaru mai yawo a aljanna wanda an ba mu labari kuma kun sani mai yawo a aljanna da fuka-fukai shahidi ba amina ba ne. Awalam yuballighukum ma qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam li wal aki, ba ku ji labarin abin da annabi ya faɗa a kaina ba ni da dan uwana, ya ce hadhani sayyida shabab ahlil janna, ba ku ji ba? Wannan rundunar Yazid aka dara ake jawabi ba jama'a, kuma kisa dai, kuma kisan ya san la mahalata, amma ga haƙƙinsa yana saukiya. An lura darasin da nake so mu ɗauka, duk bala'i mai bala'i kai a bakin ka ya zama kana masa wa'azi ne. An lura? To shine yake cewa yake lissafin masa wannan, ya ce wa'annan shugabannin samarin aljanna ne da ni, ba annabi ya faɗa ba, ba ku sani ba. Fa in sadaqatumuni, wannan magana da nake faɗa sun yi shiru. Yace in kun gaskata ni, in gaskiya na faɗa, bima aqulu, abin da na faɗa, wa huwa alhaqu, gaskiya ne. Yace wallahi mata amadtu kadiban, ya ce in kun gaskata ni, in ma ba ku gaskata ni ba, to ku sani ni wallahi ban taɓa yin ƙarya ba. Imam zai ne ba mata amadtu kadiban, ban taɓa ganganci na yi ƙarya ba, munzu alamtu anna la minzu alimtu, tunda na san cewa anna Allah yamqitu alaihi ahlihi, Allah yana yamqitu ahlihi alaihi, ban taɓa gangancin na yi ƙarya ba tunda na san Allah yana azabtar da ma'abuta ƙarya akan ƙarya. Saboda haka wannan dandamalin da na kai gaskiya nake, abin da nake gaskiya ne, Jama'a, nan ma amsa ce akan masu zargin Imam Hussein ko? Abin da yasa nake yin faɗa, hatta daga cikin wanda suke raya, ko da yake zubo su akai, su mabiya mazhabin Ahlul Bait ne. Ba jiya ma na ji wani an ce ya zo yana ta kakkaryata ma abin da ya faru ba. An ce wani ya zo ya kakkaryata wata jaranta da ake faɗa su Imam Hussein, ya ce duk ƙarya ne, da adadin abin da aka ce ya kashe, wai duk ƙarya ne, duk ƙarin alƙalma ne na wasu mutane. A fage aka ce wani ya zo yake ta faɗa jiya. Ya manta yaƙin gaba ɗayansa na mu'ujiza ne.
Kuɗubar Yazidi ne kuma.
Yanzu misali, adadin mutanen da ba 70 da wani abu ne, rundunar yanzu da Allah dubu nawa ne?
30 zuwa 70.
30,000 da wani abu. Duk mutum ɗaya yana da 300 da mutum a kansa ma, mutum 300 da wani abu a kansa. To rundunar da ta kewaye mutum 70, 30,000 da wani abu, aka ce wannan 70,000 ɗin wakilinsu shine Allah. Ba annabi Muhammad ya jefa aka ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Haka Ali, haka Fadima, haka Hassan, haka Husaini suna wakilta wannan abun. Amma an kawo adadin abin da Imam Husaini ya shahadantar ka ya shahada, da adadin abin da dokinsa ya shahadantar da wai aka ce, dan ban ji ba gaskiya, ba zan ce ba, kuma ban san sunan waye ba, amma dai an ce ya ce duk ƙarya ne, ƙarin alƙalama ne.
Ina zaune ba.
Kana wajen ya ce duk ƙarya ne, ya ce yanzu wannan ya kamata a ce a cikin Husaina zai zo wannan magana. To saboda maslaha ta Imam Hussein sai a bashi, amma dan ya sani wannan yaƙin yaƙi ne na mu'ujiza.
Ina zaune tashi ne.
Mu'ujiza ce ta haɗa su Imam Hussein a wajen rundunar, ita kanta mu'ujiza ce ta riƙe ta. 30,000 da wani abu akan mutum 70 da wani abu. 70 da wani abu suna wakiltar fawa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. To jifan Allah ne zaka ce wai zuga Imam Hussein aiki. Kai jama'a, wannan al'amari Allah ya kiyaye. Wannan shine tsautsai bata cikin shari'a. To Allah ya kiyaye. To yake cewa in na yi muku ƙarya yau, kaga shine abin da Imam Hussein yake faɗa, ce in kun ma kun gasu da ko ba gaskata, ni ban taɓa gangancin ƙarya ba, tunda na san haramun ce, Allah yana azabtar da ma'abucin ta. Wa in kadzabtum ni kuma fa inna fikum man idza sa'altumuhu an dhalika akbarukum. In ni kun ce ƙarya ne abin da na faɗa, a cikin ku akwai wanda in kun tambaye shi zai maimaita muku abin da na faɗa. Kun lura? A cikin rundunar Yazidu, wannan falalolin da Imam Hussein ya kawo nasa da manzo Allah ya ba a kansu da sauransu, ya ce in kun karyata ni a cikin ku, ku tambayi wasu, za su gaya muku daidai da abin da na faɗa. Ka gani ko? To shine yake cewa a salu Jabir bin Abdullah al-Ansari. Ku ji ba? Ku tambayi Jabir bin Abdullah al-Ansari. An lura? Wa Aba Sa'id al-Khudri, ku tambayi Aba Sa'id al-Khudri, wa Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, da Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, wa Barra'u bin Azibi, ku tambaye su. Ka gani ko? Aw Zaid bin Arqam, aw Anas bin Malik, yakubrukum annahum sami'u hadhihi al-maqala. Ku tambaye su, za su ji wannan maqala daga Annabi. An lura? Min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li, a gare ni, wala aki da dan uwana. Amma bi hadha hajaza lakum an sabaki da mi. Yace amma fi hadha hajizul lakum, a cikin duk wani abun na kana falaloli, ba wanda ko ɗaya daga ciki wanda ya isa dan shi ku ƙyale ni. Ba ko ɗaya a ciki da zan ci arzikinsa a ƙyale ni a cikin wani abubuwan da na kawo. Kaga ka suno sata sai Jabir bin Abdullah al-Ansari ko? Ka san bayan rundunar akwai kuma yan gari wanda suka zauna, su ba su biyo Imam Hussein ba, kuma ba su biyo rundunar Yazid ba. An lura har aka gama abin da ya shafi Karba. To fikum ai a cikin al'umma ku, ko da sun kashe su Imam Hussein, sun je za su samu wanda ya musu wannan bayanin. Balantana hatta a cikin nan din ma ko inda suka san haka. Jabir bin Abdullah al-Ansari shine farkon aishi kuma tattakin arba'ina. Shine farkon wanda ya fara asasa ziyarar Imam Hussein yawmul arba'ina, daga nan kuma ta dore. Ka gani ko? To shine sun maƙala lahum, sannan kuma ce fa in kuntum fi shakkin fi min hadha, in kuna shakka ko kwanto akan abin da na faɗa, fata shukkuna fi anni ibn binti nabikum, to kuna shakkun ni dan yar annabin ku ne? Fa wallahi ma bainal mashriqi wal magharibi ibn binti nabiyyin gairi fikum. Ina muku rantsuwa da Allah, tsakanin mahudar rana da mafaɗanta a yanzu ba sauran yar annabin ku sai ni kaɗai. Dan yar annabin ku sai ni kaɗai. Alhamdulillah ala Muhammad.
على محمد وآل محمد.
Ka gani ko? Fikun a cikin ku, wala fi gairikum, ko kuma cikin wa'anda ba su zo ba, ba sa nan. An lura? Wai hakum a tatlubuni bi qatilin, kai can ku Wannan abin da kuka zo ku tare za ku yi min, kuna tuhuma ta ne da wani abin kashewa da na kashe muku? Wani irin tambayar da aka sai ko Hussein da zamani. To kuna tuhuma ta ne da wani abin kashewa da na kashe muku, minkum a cikin ku, qataltu, aw malul lakum istahalakatu, ko kuma wata duke ku da na batar na dilmiyar da ita, aw bi qisasin min jirahi min jarahatin, ko kuma qisasi na wani rauni da na wani rauni. Akwai wani da na raunata, akwai wanda na kashe, akwai wanda na ciwo dukiya a cikin ku. Shine yake cewa a abin nan fa akhadhu abin nan la yukallimunahu, gaba ɗayan su kowa ya shiru ba su yi magana ba. Ka gani ko? To me yasa? Fa qala subhanallahi bala wallahi laqad fa'altu. An lura? Abuwa ashe nan ne ya fanada Imam Hussein ne sai ya kira wani ya ce me ya Shabuthu bin Ruba'a wa ya Hajjaj bin Abjar wa ya Qais bin Ash'ath. Kaga ya fara fito da wanda shi ya san sani din ko? Qais bin Ash'ath, an gane? Na jiyan nan wanda yake wa Imam Hussein, Imam Ali izgili, kaga a nan ma gashi ashe kaga har a wajen yana cikin mayaƙan Imamu Hussein, ta inda za ka gane rashin kunya da ya rinka Imam Ali kenan tun jiyan nan ko? Wa ya Yazid bin al-Haris alam taktubu ilayya an qada aina ati thimar, ba ku ne kuka rubuto takarda ko ce mini 'ya'yan itaciya sun nuna a zuwa ɗiba ba, ma'ana daula ta kafu a Kufa, ba ku kuka rubuta min ba kuka ce in zo. Wa qadarratul jinab, gefen gona yayi kore, manomi ya san me ake nufi ko? Kama ce in kafa ta bayan gari, gari yayi kore tsar, ma'ana daula ta kafa a zo a ci, ba ku kuka rubuta min ba. Wa inna ma taqaddama ala jindin laka, an lura? Ya ce kai kawai kai dai ka zo ne cikin rundunarka, suka ce masa, ka gani ko? Fa aqbala, sai ya fuskanci su, qalu lahu lam nafa'al, suka ce masa mun ba mu ba ne, mu ba ta takarda da muka aika ma muka ce ka zo. An lura da wannan? Fa qala, sai ce subhanallahi bala. Imam Hussein ya ce subhanallah. Kaga ƙarya daga inda ba zamanin za a yi ba, su in mutum ya ƙarya sai mamaki, ce subhanallah. Ya ce wallahi laqad fa'altum, ai kaga ba sai ya rantse ba, ya ce na rantse muku da Allah kun aika min da takarda. Sun maƙala ayyuhan nas, ya ku mutane, idza karihtumuni, in ni ba kwa so na, ka gani ko? Shine sai yake cewa in an sarifa anku, in yanzu kun canza ba kwa ƙaunata ba kwa so na, to ku bar ni in juya ila ma'manin min al-ardi, zuwa gunda nake da amanci da shi a duniya, shine min al-ardi, ku bar ni in tafi wata ƙasas da nake da aminci idan ni ba kwa sona. Faqala lahu Qais bin al-Ash'ath ɗin nan dai ya ce ma nadari ma taqulu, mu ba mu gane me kake cewa ba. Kun san abin da Imam Ali ya canje? Ma nadari ma taqulu, mu ba mu gane fa me kake nufi ba. Abin nan ma nadari ma taqulu, inji Ash'as bin Qais ko, walakin enzil ala hukumi bani ammika, ma'ana ka sauka ka sallama kawai ka bi bani ammika, ma'ana bani Umayya. Umayya ba ana laba a ce banu Umayya, Banu Hashim, banu waye, banu ba, to banu wai bani ammika, ka bi ayan amminka, wai Umayya ba. Kaga shi ma izini ne kawai ka bi su in za ka bi su, duk wani abu da wannan bai tafi ba, innahum lan yarawka illa ma tuhib, ba abin da za ka gani sai abin da kake so in ka bi su. To me yake so? Abu Allah, su kuma fasikanci suke, haukansu kawai suke. To shikenan sai faƙala alaihi salam, Imam Muslim sai ya ce masa la wallahi la u'tihim bi yadi idza az-zalili, wallahi ba zan bi su da hannuna biyayya ta kaskantacce, ba su isa ba, inji Imam Husaini. Wala aqirru iqraral abidi, kuma ba zan yi furuci irin furucin bayi ba, ni ba bawa ba ne. Ka gani ko? To shine sai yake cewa wa rabbukum min kulli, ko to shikenan ba bari mu ce, ya ce nan sai yake cewa anshadakumullahu hal ta'rifuna ni, ya ce musu ina muku magiya, ina hada ku da Allah, kun san ni? Qalu na'am anta bin rasulillah. Jama'a ga amsa ta fara fitowa daga bakinta.
Ina haɗa ku da Allah, wai wannan abin da kuke min kun san ne? Suka ce mun san ka, kai ne dan manzon Allah wasu bi tuhuji kansa. Qala anshadakumullah hal ta'lamuna anna ummi Fatima binti Muhammadin, ko kun san mahaifiyata ita ce Fatima yar Muhammad? An lura? Qalu sai suka ce Allahumma na'am, eh mun sani. Qala anshadakumullah hal ta'lamuna anna abi Ali bin Abi Talib, ko kun san cewa mahaifina shine Ali dan Abi Talib? Qalu Allahumma na'am, suka ce eh mun sani. Qala anshadakumullah hal ta'lamuna anna jaddati Khadija bint Khuwailid, ko kun san kakata ita ce Khadija yar Khuwailidu, awwalu nisa'i hadhihi al-umma islaman, farkon matan wannan al'umma abin annabi. Qalu Allahumma na'am, suka ce eh mun sani. Kala ya kuma cewa an shaida kumullah, ina hada ku da Allah, hal ta'lamuna anna tayyara fil jannati ammi, kun san mai zagayawa a aljanna ammi na ne? Qalu Allahumma na'am, suka ce eh mun sani. Fa an shaida kumullah, ya ce ina hada ku da Allah, hal ta'lamuna anna hadha sayfu rasulillah, na hada ku da Allah, kun gane wannan takobin annabi ce a hannuna sallallahu alaihi wa sallam. Ku duba jama'a wannan al'almi dalla dalla. Suka ce ana muqallidu, nake rataye da ita. Qalu allahumma na'am, suka ce eh sun sani ita ce. Qala an shada kuma Allah hal ta'lamuna anna hadhihi amamatu rasulillah, ya ce ina tambayan ku tsakanin ku da Allah, kun gane wannan rawanin na annabi ne a kaina? Ku duba jama'a, ka gani ko ana labisaha na sata. Qalu allahumma na'am, suka ce mun sani rawanin annabi ne a ganka. Qala anshadakum Allah hal ta'lamuna anna aliyan kana awwalul qaumi islaman, ko kun san Ali shine ya riga ko al'umma gaba ɗaya mutane musulunta, wa alamuhum ilman, ya fi su ilimi, wa azamuhum hilman, ya fi su haƙuri, wa annahu waliyyu kulli mu'minin wa mu'mina, shine kuma jagoran dukkanin mumini ko mumina. Qalu allahumma na'am, suka ce eh duk mun sani. Qala fa bina tastahilluna dami wa abi adh-dha'id anil haudi, to me zai sa ku halasta zubar da jini na? Kun san kuma babana shine mai rabon aljanna. Adh-dha'id anil haudi shine mai korewa, ya kore wanda ba za su sha ruwan alkautar ba, ya ba wasu, ya kori wasu. Kun san babana ne zai wannan, amma kuka halasta wa kanku ku zubar da jini na. Yace yazudu anhu rijalan, zai kori mutane da yawa, ba ku tsoro ku zama a cikin wanda za a kora. Kama ya zabul ba'ir as-sadir anil ma, kamar yadda ake kore raƙuma in sun gangaro shan ruwa. Ka san ana zuwa da garke garke ne ko wani fara ba na ka wani fara, in wannan sun shiga suna sha, in wani suka zuwa su cakuɗe, kana ana zuwa ai sai a yawwa.
Iya.
To haka Imam Ali yake a bakin aljanna da bakin tafkin alkawasar. Ce kun san babana ne dai wannan? Wace amsa suka bai? Suka ce Allahumma na'am, suka ce eh duk mun sani. Ka gani ko?
Taurin kai.
Kaga ba bisa hadari ba, wai bisa rashin sani ba. Qalu Allahumma na'am, suka ce eh mun sani. To sai yake ce musu me yasa kuka halasta jini na akan haka? To shine ce yake cewa a walwa ulhamdi fi yad abi yawmul qiyama, kuma kun san cewa tuta ta halwa ulhamdi a hannun babana take ranar kiyama, wanda za a tattara duk wanda zai je aljanna nan zai zo. Qalu Allahumma na'am, suka ce eh mun sani. Sai suka ce kai, qalu suka ce qad alimna zalika kullu, idan lamu duk wannan abin da kake faɗa duk mun sani.
Inna lillahi.
Wani hannu gairu tarihi ka, kuma mu ba za mu baka ba. Duk wannan abin da kake faɗa mun sani, kuma mu ba za mu baka ba hatta tazuqul mauta adashan. Ko ji ba, duk abin da kake faɗa mun sani, amma ba za mu baka ba sai ka mutu da kishirwa.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka suka ce ba.
Inna lillahi.
Ba za mu baka ba sai ka mutu da kishirwa. To ku duba ba. To shine sai hamidallah wa asana alai, sai ya gode wa Allah, ya yaba Allah. Sannan sai yake cewa inna Allah subhanahu wata'ala, Allah madaukakin sarki, sun makala ya ce da mutanen da suke tare da shi, ya ce to inna Allah qad adhina fi qatlikum. Ya waiwaya wajen sahabbansa, inda wannan mutanen duk an gama sun ƙi yadda, ce to Allah ya ba da dama a kashe ku, kun ba da haɗin kai, kun shirya? Ya waiwaya ya ce da mutanensa, Allah ya ba da dama, duk wani sharaɗi an cika. Dama in na gama wannan bayanin, in sun yadda to shikenan za a ba za al'umma za ta shiryu. Rashin yadda su, to Allah yanzu ya yi sayinin, yanzu tafiya za mu. An lura? To saboda haka Sai ya ce musu qad adina Allahu bi qatlikum wa qatali, a kashe ku a kashe ni, fi hadha yau yau, fa alaikum bi sabri, amma ina umarta ku da haƙuri.